Ai daga ciki da Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Allah madaukakin sarki da ya ce mazaje tsayayyu ne su akan matayensu. Allah madaukakin sarki ce mazaje ar-rijal qawwamun tsayayyu ne su akan matayensu. Shin tsayayyu ne a wurin fada? Ko tsayayyu ne a wurin nuna damtse? Ko tsayayyu ne a wurin kaza da dai kowa ya san inda na dosa. Mazaje yanzu tsayayyu ne akan wannan harkar. Duk inda kaje zaka ga maganin maza ake siyarwa, su tsayayyu ne a wannan fannin. A wannan fannin mazaje sai suka zama qawwamun ya alan nisa akan maganar gyaran gida. Duk inda kaje maganar gyaran gida ake magana. Sun aje abin da Allah ya daura su akai, sai suka koma suna bauta ma wannan harkar kadai. Duk inda kaje zaka ga hoton namiji da mace gashi nan, ga tsare ci nan, zaka ga magidanci ya je a bani kaza, amma daga nan zaka ga matarsa a kasuwa. Amma da daddare ya zo siyan maganin kaza dan ya koma gida, a nan ne ya zama tsayayye. Allah madaukakin sarki da ya ce mazaje tsayayyu ne akan mata, sai ce menene? Bima faddala Allahu ba'dhum ala menene? Ba'd wa bima menene? Anfaqu. Allah madaukakin sarki ya sanya shashi ya zamo a saman shashi, ma'ana su mazajen su zamo tsayayyu ne akan matayensu. Allah madaukakin sarki ya sanya shashin mazaje su zama a sama akan mataye akan ciyarwar da suke yi. To yanzu ciyarwar sai ya koma hannun mata. Wallahi zaka ga ba kowane magidanci ba ne yanzu yake iya kula da wato gidansa. Mazaje kasala sai ya same su. Zaka ga namiji a cikin gida a kwance, har alfahari yake matarsa ai ita take ɗaukan ɗawainiyar gidan. Duk lokacin da mace ko ta koma ɗaukan ɗawainiyar gida sai kaga matsala. Domin ita mace komai za ta iya yi ta kawo gida. Malam Nura shaida ne. Akwai matan da muka taɓa riskanta ta wuce, na ce wannan matan na san ta ga alaƙata da ita. Na ce Malam Nura bari mu bi ta, na juya mashin na bi ta. Muna zuwa a nan Badarawa akwai hotel ɗin da yake tsakanin Badarawa da Unguwar Dutse. Nan aka kai ta, na tambayi ɗan acaɓa ya ce mu kaza ne hotel ne kaza. Ina zuwa na tabbatar ita ce. Ina zuwa na ɗaga waya na kirawo matana na ce wance wance je ki gidanta ki duba mun ita, tana gida ko ba ta nan? Tana zuwa ta ce ta fita. Na ce ki tambaya ina ta je, aka ce ta je asibiti. Na ce wani irin kaya ta sa, aka gaya mu. Na ce Malam Nura wallahi ita ce. Ina ɗaga na kira ƙanin mijin na ce ka zo ka same ni. Na ce ina yayan ka? Ce ya fita. Muna bakin hotel ɗin muna zaune, an kwashe awa 2 da wani abu, muna tunanin ya za a yi mu shiga hotel ɗin nan, ya za a yi mai kaza. Sai gashi mai mashin ɗin nan ya ɗauko ta sun fita. Ina buga mashin sai fulok sai ba kawai suka ware. Muka bi su a guje, muna zuwa nan da aka kama da cewa take ga miji ai baka iya kaza, baka ɗaukan ɗawainiya na ne, shi yasa ne kaza. Malam Nura shaida ne, a gaban sa aka yi abu. A take a wurin ya mata saki, ta ɗauko ɗan wani ta kawo gidansa. Akan me ya faru? Mazajen yanzu sun koma sun saka ma mataye gidajen. Ka je kasuwan Gada maka gama ci, ka je kasuwan Burku ka gama ci, ka je kasuwan Marba ka gama ci. Mazaje sai suka bar ma mata wannan aikin ciyarwa. Ita ko mace ko wurin ciyarwa komai tana iya yi. Za ta je ta haɗu da wanda ya fi ka iya magana, ta haɗu da wanda ya fi ka iya kwalliya, ta haɗu da wanda ya fi ka kaza. Shi yasa musharaka tsakanin mata da maza akwai illa sosai. To sai muka saki matayen suka koma kasuwa, yanzu ciyarwan sai zama ɗaiɗai ku ne suke iya ciyar da matayensu. Namiji yana gudun ya je ya aikin wahala, yanzu aikin daɗi muke sha'awa. Kowa ka gan shi yana son ya samu aikin hutu maimakon iyayenmu da suka wahala. To wannan al'amarin abin da ke cin gidaje kenan yanzu, abin da ke cin gidajen matayen wato mazajen aure kenan. Shi yasa da ni mai magana da ƴan uwa na mazaje, wallahi sai mun ɗauka aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mana. Aikin da Allah ya ɗaura mana wallahi sai mun ɗauka. In ko muka ƙi ɗaukan aikin da Allah ya ɗaura mana, wallahi akwai matsala, akwai matsala. To a zamantakewan aure, ƴan uwa mazaje, ƴan uwana, dan girman Allah, duk hanyar da ka san zaka samu halal ka ciyar da iyalinka, wallahi ka bi ka samu ka zo ka ciyar da ita. Domin abu uku baya zama a ɗaki ɗaya, da mace da miji da babu. Wallahi abu uku, ango ma ka buɗe kunnen ka kaji, da amarya da ango da babu, wallahi ba sa zama ɗaki ɗaya. Ko amarya da ango su kora babu, ko kuma babu ya kora amarya, sai an yi wannan abin tsakanin biyu, wallahi sai ɗaya faru.
Shi yasa dole ne a matsayin ka na namiji da kake ko da ku za ka yi ka ci da iyalin ka yi. Ai laisa zakar kal unfa, mace ba ta yi kama da namiji ba. Shi namiji Allah ya mai kiran faskare ne, dole ka fita ka nema ka kawo mata. Ita ta fito sumul sumul, kai in zaka fito dan duku nuna, amma da daddare kai kwalliya ka je mata, masha Allah, haka ake buƙata. To wannan haƙƙi ne akan mu ƴan uwana, dole ne a matsayin mu na mazaje da Allah madaukakin sarki ya ɗaura mana wannan nauyi, dole sai mun daure mu dage halal, ko ta wani hanya ake neman halal in ya dace mu bi mu dan mu rufa mu junan mu asiri. Wallahi zama ba namu ba ne, su ma ta riƙe su sai kuɗi na shigowa. Wallahi idan kuɗi bai shigowa akwai matsala, dan mutane ne masu rauni. Yawa a cikin kashi 10 ko da kashi 5 zuwa 6 ka ɗauka, to za a samu ɗan sassauci. Amma ka koma ka zama kaslan, to gaskiya akwai matsala. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo, wannan ango Allah ka hore masa abin da zai ɗauke ɗawainiyar wannan biyar Allah da sauran magabaki ɗaya. Allah ka hore mana abin da za mu ɗauke ɗawainiyar iyalanmu. Masu neman wannan irin rana ba su samu ba, Allah maɗaukakin sarki, Allah maɗaukakin sarki ka nuna musu. Allah maɗaukakin sarki, duk inda ƙofar halal yake, Allah ka buɗe mana shi da muci da iyalanmu. Masu neman ziyada na san akwai su a nan, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu. Ni dai kamar yadda Malam Umar ya magana, saura ɗaya kuma insha Allah ina kan hanya.
Yawwa.
Insha Allah masu neman haka su ma Allah ya ƙara musu, domin ba a bori da ba a menene yawo, ba a bori da sanyin jiki. Yawa malam ango, ina baka shawara nan da ɗan wasu shekaru ka ƙara. Ita almar'atu wahida la tafi. Wallahi mace ɗaya bata yi ba, bata yi ba. Duk mai mace ɗaya zaka gan shi a maneji yake. Shi yasa mu da muka kai wannan matakin sai muka ga cewa ashe auren daɗi ne a ciki. Amma in ka ji ana ihu to mai mace ɗaya ne wallahi. Amma in ka wuce ɗaya ka wuce ihu.
Yawwa.
Wallahi sai dai kawai ka ta shajja a jama'a a shigo, akwai falala a ciki, akwai falala. Allah.